أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية ولا تضحنا عن ذلك السابق ولا تجعلنا مبغة للمابق. فقد مددنا إليك يد المسألة وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة واستنزلنا كرمتك الجمة وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر والشفيع المشفع في المحشر الذي كتمت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت: وأنت أصدق القائلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين وجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين وبالإجابة جدير. أما بعد، جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna muku sallama irin ta musulunci a wannan rana ta Laraba, 19 ga watan uku na shekara ta 2025. Za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma insha Allahu a wannan rana ta Laraba. Malam zai maimaita wasu ayoyi sai mu fassara kuma insha Allahu sai mu ci gaba da sharhin da muke yi mu ɗora akan wanda muka tsaya jiya insha Allah. Muna roƙon Allah ya ba mu dacewa, ya ba mu ƙabuli da sabati akan wannan aiki da muke, ya tabbata mana da zuciya da mu zuciyoyinmu mu yi shi dan shi. Sannan buƙatunmu na alkhairi baki ɗaya, buƙatunmu da muka sa a gaba, Ubangiji Allah ya biya mana. Ga albarkacin wannan wata da muke ciki, shi ma wata ne na samun mustajaba ga addu'o'i. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake horo da cewa a dage da addu'o'i akan bukatu a wannan wata na azumi. Gashi kuma shi kansa zama na karatu, tafsiri ne, wa'azi ne na hadisai, karatu, in dai zama aka faɗakar da muminai, shi ma insha Allah tare da mala'iku ake na rahama. In dai an ɗaga hannu an yi addu'a, ana samun mustajaba a wannan lokacin. To don haka in Allah da za mu ci gaba da addu'o'inmu kuma da miƙa buƙatunmu gurin Ubangiji. Muna fatan Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da kakanninmu baki ɗaya, wa malamanmu da ƴan uwa dukkanin musulmi. Allah waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu baki ɗaya. Mu da muke raye a duniya, Allah ya kyautata rayu, Allah ya kyautata ƙarshen mu, ya sa mu kyakkyawan rayuwa ko mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya tsola idan duk mai mugun nufi a kanmu. Ba wa nufin kowa da wani mugun nufi, mai mugun nufi kuma Allah shi ya sani, shi ya san yadda zai yi da shi. Allah ya kare mu baki ɗaya. Malam, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Kamar yadda malam ya janyo abinda muka fassara jiya, za mu fassara ayoyin, za mu bi, saboda wanda ya samu bai samu karatun jiya ba, idan ya samu na yau zai san inda aka tashi ba tare da ya ji karatun kamar ya gutsure ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa minan nasu man yaqulu amanna billahi. Daga cikin mutane akwai masu cewa sun yi imani da Allah wa bil yawmil akhir, da kuma rana ta ƙarshe, ita ce ranar alƙiyama. Amma Allah ya ce wa ma hum bimu'minin, su da dai ba mu'mine ba ne. Abin da yasa Allah ya ce da su ba mu'mine ba kenan, da suka zo gurin ma'aiki suka karɓi shahada suka ce sun yi imani, kenan ƙarya suke. Duk wanda ya yi ƙaryar imani a baki, a zuci kuma ba wannan yake nufi ba, kaga Allah dama shine masanin sirri, shine masanin zahiri da baɗini. To Allah ya san a zukatansu ƙarya suke, yasa ya ce ba mumine ba ne, ma'ana a zukatansu, a zuciyoyinsu ba haka suke nufi ba. Sun shigo musulunci ne kawai don su cutar da muminai. Yukhadi'una Allah wallazina amanu, su a ganin su da faɗin su sun yi imani, kuma a zuciya sun ɓoye kafirci, wai a ganin su suna yaudarar Allah ne. Wallazina amanu, da waɗanda suka imani da Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yakhda'una illa anfusahum, ko wa ma yukhadi'una illa anfusahum. Amma kuma a zahiri su ne ba su da wayo, don wa ma yukhadi'una, ba sa yaudarar kowa, ba su yaudarar Allah ba, ba su yaudari manzon Allah ba, ba su yaudari kuma mu'mine ba. A illa anfusahum, kansu suke yaudara. Wa ma yash'urun, su ba su san da haka ba. Domin su a ganin su, tunda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ganin su bai san fake ba, to kuma Allah kuma sai ya tsinkayar da shi abin da ke zukatansu su munafikai. Dan haka sai aka sanar da shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi manzo sallallahu alaihi wasallam ya san dukkanin munafikan, ya san da wane da wane da wane da wane, Allah ya nuna masa, amma bai bayyanar da su ga al'umma ba. Sai su kuma al'umma, sai Allah ya nuna cewa a bayyana musu siffofi na munafikai, wanda duk wanda aka gani da irin wannan siffar, to mudalakan wannan munafiki ne, bai imani da Allah da ranar alƙiyama na gaskiya ba, a zuciya ya ɓoye wani mugun abu. Don haka fi qulubihim maradun, sai ya zo mato akwai cuta a zukatansu, cuta ta yaudara ta ƙin Allah da ma'aiki sai ta tabbata fi qulubihim, a cikin zukatansu. Shi ko Allah fa zadahum Allahu marada, Allah subhanahu wataala sai ya bar su cikin dimuwarsu, ya bar su su je su kula da kansu, ma'ana ya zama bai kula da su ba, ya bar su kulawar kansu a hannunsu, kaga sai su taɓaɗawa cikin halaka. Walahum azabun alimun, azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su, bima kanu yukazzibun, na abin da suka kasance ko sababin abin da suka kasance yukazzibuna, suna ƙaryatawa na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wata kirar ana cewa yukazzibun, wata kuma ana cewa yakazibun. In ka ce yukazzibun, kana nufin sun ƙaryata ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kuma sun ƙi yin abin da ya ce a yi. In ka ce yakazibuna, ka koma kan maganar da suka faɗa ta ƙarya. Daga kazaba ne, kazaba, kazzaba. In ka ce kazzaba, ƙaryatawa kenan. In ka ce kazaba, mutum ya faɗi ƙarya kenan. To za mu ci gaba da sharhin inda muka tsaya jiya. Sharhinmu inda ya tsaya shine cikin faɗin Allah subhanahu ta'ala, qauluhu ta'ala zikruhu, faɗin Allah wanda ambatonsa ya ɗaukaka, ya ce fa zadahum Allahu marada, Allah sai ya ƙara musu wannan cuta ta zukatansu. Ila aka ce huwa du'a'un, wasu malamai suka ce a addu'a ce, ma'ana la'anta ce, Allah ya la'ance su.
Ya la'anci abin da suka yi na yi wa manzan Allah faɗin ƙaryar abin da ba shi ne a zukatansu ba, sai Allah ya la'ance su ko ya kore su daga rahamarsa. A wa yakunu ma'anar kalam, wasu suka ce a ma'anar wannan zance cewa an ƙara musu wannan cuta, to fa zadahumullahu shakkan wa nifaqan, sai Allah ya dada musu shakku akan alqur'ani da aka ba manzon Allah da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa nifaqan da kuma munafurci. Shi munafurci shine a ga wani abu na tare da mu'minai da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a je a tsayagontawa wa kafirai ko majusawa ko Yahudawa, waɗanda su kuma kullun shirin su shine su cutar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da mu'minai. Jaza'an ala kufrihim, hakan Allah ya musu ne, ya dada musu cutar saboda ya zama sakamako ne ala kufrihim akan kafircin su da suka yi. Wa dha'afan, ya kuma zamanto rauni ne a gare su alal intisari akan taimako, ma'ana Allah ya janye duk wani taimako da yake yi a gare su, ma'ana su taimaka kansu da kansu in za su iya, tunda ba za su iya ba kaga sai su ta fada cikin halaka, wannan cuta ta zuciyarsu ta karuwa. Wa ajazan an alqudrati, ya zama kuma sun samu gajiyawa an alqudrati ga bisa kasa samun ikon da za su kwaci kansu ga wannan halaka. Kama qala sha'iru, kaman yanda mawaki ya faɗa, ya ce ya mursulur riyaha junuban wasaba iz gadibat zaidun fazidha gababan. Ma'ana ya mursulur riyaha, ya mai aiko iska, junuban daga kudanci, wasaba da kuma iskar gabas, iz gadibat zaidun, yayin da ita wannan iska ta taso ta bata wa Zaidu rai, ta fusa ta Zaidu, ta yi abin da Zaidu baya so, to fa zidha gababan, Allah ka ƙara mata wannan fushi, ta ƙara gigita shi. Ai la tahudduha alal intisari fi ma gadibat minhu, Allah kar ka nitsar da wannan iska, kar ta tsaya ta tashi, domin idan ta nutsu ta tsaya za ta zama wani taimako ne bi ma gadibat minhu, na abin da ta fushi minhu gare shi. Wa ala hadha yakunu fil ayati dalilun ala fawazi du'ai, ala jawazi du'ai ala almunafiqina wa dardin lahum. Wa ala hadha, sai ya zamo akan wannan ma'ana, yakunu fil ayati dalilun, sai ya zamo da ya zama akwai dalili da zai kasance a wannan aya ala jawazi du'ai, a bisa halarcin yin addu'a amma mummuna, kaman la'antar Allah akan su, alal munafiqina akan su munafikai, wa dardi lahum, da kuma kore su daga rahamarsa. Li'annahum, domin su munafikai, sharru khalqillahi, su ne mafiya sharrin halittar Allah. Domin duk wanda zai zo jikinka ya san sirrinka kuma ya je ya shirya yadda zai cutar da kai, to babu mai haɗarin wannan a rayuwa. Shi ne Shehu ma Nasiru Kabara qaddasallahu ruhahu, Allah ya tsarkake, Allah radiyallahu anhu, Allah yarda da shi, yake cewa ka ji tsoron sharrin maƙiyanka sau ɗaya, am ihzar aduwaka marratan, ka ji tsoron maƙiyanka sau ɗaya, amma wa hazar halifa sidiki alfa marratin, ka ji tsoron aboki amini mai mugun nufi, ka ji tsoronsa shi kuma sau 1000, saboda shi ya san lagonka, ya san ta inda zai ka da kai, shi ne ya zama mafi sharri gare ka. Wakila kuma aka ce huwa kibaru min Allah ta'ala, wannan labari ne daga Allah subhanahu ta'ala an ziyadati maradihim, akan daɗi akan wannan cuta tasu ta munafurci. Ai fa zadahum maradan ila maradihim, Allah sai ya ƙara musu cuta akan wannan cuta tasu ta baya da suke da ita. Kama qala fi ayatin ukhra, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin wasu ayoyi na daban a Qur'ani. Kama zadal mu'minina ila bihi ila imanihim allazi kanu alaihi qabla zalika, kamar yadda mu'minai su ma imaninsu yana ƙaruwa ne akan sauran imanin da suke da shi na baya. Domin shi mumini kullun imaninsa ƙara daɗuwa yake, saboda me? Saboda kullun ladansa ƙara ƙaruwa yake. To.
Haka shi ma munafiki kullum munafircin nasa da cutar munafircin ai karuwa take ita ma. Billadhi ahdasa lahum min al-fara'id wal hududi iz amanu bihi, na abin da ya zo sabo lahum gare su ko ya abku gare su, min al-fara'id na daga farallai, wal hududi da dokoki, iz amanu bihi yayin da suka imani bihi. Duk sannan wani abu ya zo sabo na musulunci, na doka ta musulunci, sai ka na farillai da dokoki na Allah, sai su ƙara yin imani da shi. Kaga a da idan doka biyu kai imani da ita, sai Allah ya ƙara saukar da wata dokar, sai ka ƙara imani ta, kaga ta zama uku. Gobe jibi aka ƙara samun wata, a zamanin ma'aiki nake faɗa. To har zuwa cikar Ƙur'ani, kaga kullun ƙaruwa dokoki suke da fara'idu da sunnoni, to kuma kullun ladan mumini shi ma da duwa yake. To kaga kullun ƙara ci gaba ake kenan. To kaga ila imanihim salif, zuwa imaninsu da suka yi a baya, min hududihi na daga dokokin Allah subhanahu wata'ala, wa fara'idihi da abin da ya fallanta, imanan sai imaninsu ya dinga daduwa. Kallazi qala jalla sana'uhu fi tanzilihi, kaman dai wanda Allah subhanahu jalla sana'uhu, wanda yabansa Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka, yake faɗa fi tanzilihi a cikin abin da ya saukar shi ne alqur'ani. Yace wa iza ma unzilat suratun, duk lokacin da aka saukar da wata sura, faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hazihi imana, daga cikin munafikai akwai masu ce mai cewa ayyukum zadatu hazihi imana, yanzu ku a gare ku wannan abin da wannan sura ta ƙara sauka, wanne imani ne ya daɗu a gare ku, wanne imani wannan aya ta ƙara muku? Ma'ana kaga su ba su imani da abin ba, suna kuma yakuwar su rushe na wasu masu gajeren imani daga cikinsu, su ma su hana su yin imani. Fa amma allazina amanu, amma kuma su waɗanda suka yi imani na gaskiya, fa zadahumu imana, duk sanda wata sura ta sauka ko aya, sai imaninsu ya daɗu, sai su ƙara nutsuwa, su ƙara jin cewa lallai Allah Allah, sai su ƙara yadda da Allah. Wahum yastabshirun, kuma duk dokar da Allah ya saukar za ga suna halin farin ciki da murna da wannan doka da Allah ya saukar. To kaga wannan su ne mu'minai. Amma duk wanda za a kawo doka ya ji ransa ya ɓaci ba haka ya so ba, to wannan ba shakka munafiki ne, kuma a ranar lahira yana ƙasan wutar jahannama. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun, amma waɗanda su kuma maradun ya zamo akwai cuta, cutar ita ce tsatsa ta rashin imani da take zukatansu, fa zadahum rijsan ila rijsihim, wannan sura da ta sauka sai ta ƙara musu tsatsa akan tsatsar su ta da daudar da take cikin zuciyarsu na munafurci ga Allah da ma'aiki da muminai, to wannan Dauda sai ta ƙaru. Saboda me? Narko ya ƙaru. Wa matu wa hum kafirun, sai kaga sun mace suna kafirai, domin shi munafiki yana mutuwa ne a matsayin kafiri. Za ku yi mai jana'iza a nan duniya, za ku yi komai, amma insha Allah shi a gurin Ubangiji zai tashi a lahira a matsayin kafirai. Wani sa'in ma saboda ya fi kafircin ma, ya fi kafirin ma shiga masifa a lahira. Saboda ne? Saboda ai a lahira su fidda rakil asfali, suna gidajen ƙasan ƙasa minan nari na cikin wuta. Allah ya kiyashe mu. Fa ziyaratul lazizi da hal munafiquna minar rajasati ila rajasatihim, ƙari wanda aka ƙara wa munafikai minar rajasati na daga tsatsa Dauda, ila rajasatihim zuwa wannan Dauda tasu ta cikin zuciya. Huwa ma wasafna, shine abin da muka siffanta muka faɗe shi a ba, allazi zida hal mu'minuna ila imanihim, wanda aka daɗa wa mu'minai su kuma a ɓangaren imani akan imaninsu, su an daɗa musu Dauda akan daudarsu, tsatsa akan tsatsarsu, cutar zuciyarsu akan cutar zuciyarsu. Su kuma mu'minai imani ya daɗu akan imaninsu na da, ma'ana lada ya ƙaru a kansu, su kuma wancan ma'ana alhaki ya daɗu a kansu. Huwa ma bayyana, shine dai abin da muka bayyana a baya. Wa zalika huwa ta'wil al-mujma'u alaihi, wannan shine fassara al-mujma'u dunkulalliya da aka yi alaihi akan wa zadahum Allahu maraba. Wa qala arbabul ma'ani, su kuma manyan malamai masu bincike masana ma'ana ta alqur'ani suka ce ai fi qulubihim marad, Abinda Allah yake nufi a zukatansu akwai cuta, ai bi sukunihim ila dunya, nutsuwarsu da samun kwanciyar hankalinsu da duniya. Ma'ana an sun samu duniya sai ce sun samu nutsuwa, dama ita suke nema. Wa hubbihim laha, da kuma tsananin son da suke wa duniya. Wa gafalatihim an al-akhirati, da kuma gafalarsu, mantawarsu gabaran lahira, babu ruwansu da wani abu lahira. Wa iradihim anha, da kuma juyawa lahira baya, ba sa wani aiki da a lahira za su samu karuwarsa. Wa aidan, kuma aka ce har ila yau, wa qawluhu, faɗin sa, fatarhum Allahu marada, Allah ya dada musu cuta akan cutarsu, ai wa kalahumu ila anfusihim, sai ya bar kulawarsu a hannunsu. Sai ya bar kulawarsu a hannunsu. Shi ku Qur'ani Allah yana faɗa mana cewa wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. In kuntum mu'minina, in ku mu'mine ne, 'alallahi tawakkalu, to ku dogara ga Allah. Ku dogara ku da ku ga Allah, shine zai tafi da labarin. To wa kalahum, Allah sai ya bar dogaransu a hannunsu, su suka dogara da kansu. Alal misali, kamar mota ce, sai mutum ana cikin gudu, direban yana gudu a cikin motar, sai ya fita, ya sauka ya fita ya bar motar ita kadai ta tafiya. To kaga ai shikenan kuma halaka ta zo. To shine abin da aka yi musu. Wa jama'a alaihim humumad duniya, damuwoyinsu da abin da suka sa a gaba gaba ɗaya akan duniya ne. Falam ya tafarraru min zalika, ba za su taɓa kuma wofantuwa daga wannan ba, ba za su taɓa barin hakan ba, ila hatimamin biddini, har zuwa samun damuwa na addini. Walhum azabun alimun bima yafana amma ya baba, lalle azaba mai raɗi ta tabbata gare su, bima ya fana, da abin da da sababi, ai babu sababiyya kenan, ita ce babu bima, babu sababiyya. Malaman masu nahawu haka suke ce mata, ba ce ta sababi, wanda sanadin hakan ne, ai bima ya fana, bi sababi ma ya fana, saboda abin da yake karewa na duniya, domin duk inda mutum ya kai da ni'ima a duniya karewa take. Kuma ma ba ma sai mutum ya mutu ba, ba kuma sai dukiyar ta kare ba. A je dukiyar tana nan, kai kana nan, shekara tun daga shekara 1 kake duniya har zuwa 80 har zuwa 90. Daga ƙarshe za ka samu mutum ya kai ga gashi yana duniyar, tsufa ya sa ga dukiyar nan amma bai san daɗinta ba. Kaga babu masifa da tafi wannan. Ga dukiyar kana kallo, amma kuma kwata-kwata ba ta da wani amfani a gare ka. In nama ne aka kawo, sai ka ji wari yake, sai ka ce warin nama nan ya dame ni, a kau da shi. Ko ma menene wannan ma fa ka tsufa ne kana lafiya. To balle akasarin kuma tsufa a kaso 100, kaso 95 tsufa yana zuwa ne da rashin lafiya. To kaga sai a hankali. Wa qala Junaidu, Junaidu ya faɗa ya ce ilal qulubi min ittiba'il hawa, shi illa ko cuta ta zukata ana nufin bin son zuciya. Ai duk wanda zai biye wa zuciya ya bi abin da take so, duk abin da take so shi zai mata, ai kaga cuta ta tabbata a zuciyarsa. Saboda me? Da ƙarshe dai ko a duniya ma a halaka za ta kai shi. Kama anna ilalal jawarihi min maradil badani, kaman yanda illoli na gabai min maradil badani yana daga cikin cuta ta gangan jiki. Cutar gangan jiki, mutum ya iya karyewa, ya iya daujewa, ya iya gurdewa. To duk wannan sunansa ne, sunansa cuta. To yadda wannan cuta ta faru ta wannan, haka ita kuma zuciya sai ta zama cuta ce gare ta, ta riƙe munafurci. Dan da ƙarshe dai dole wannan zai zama bala'i ne ga ita wannan zuciya. Qala Abu Ja'far, Abu Ja'far wanda ake cewa At-Tabari, shugaban masu dukkanin tafsiri, dan shi ya fara rubuta tafsiri bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya rubuta tafsiri sai Abu Ja'far, shine At-Tabari, shine suke cewa kakan masu tafsiri. Yace wal alimu, abinda ake nufi da radadi da awo na alimu, huwa al muji'u, ai shine kunkuna. Alimu radadi, ko ka ce kunkuna, ko ka fasara alimu da zafi, wal muji'u da kuma radadi. Wa ma'anahu, ma'anar hakan, walahum azaban mu'liman, lalle gare su akwai azaba mai zafi mai radadi. Fasurifa mu'limun ila alimun, wannan Za mu ɗan shiga ɓangaren lugga ta larabci ne, jujjuyawar da larabci yake yi da gwaranci ma da wasu masu addini haka dai karambanin zamani yasa ake yi game da lamarin addinin Allah. Walhum azabun mu'limun, a maimakon a ce mu'limun sai aka mai da hi alimun. Kaman ka ce ne azaba raɗaɗi, da mun alimun raɗaɗi ake nufi kawai. Mu'limun kuma mai raɗaɗi. Ai akwai kaya, akwai kuma mai kaya. Akwai kafintiri, ma'ana yin aiki na katako a saƙa kujera ko makamancin haka. Akwai kuma shi kafinta ɗin mai yin wannan kujera. To mu'ulimun ya kamata a ce a ƙur'anin ba azabun alim za a ce ba, sai a ce azabun mu'ulimun, azaba mai raɗaɗi, ma'ana mai bayar da raɗaɗi ita azabar. Amma sai aka ce azabun alimun, wanda in za ka a fassara gundarin yadda larabci yake, azaba raɗaɗi. Kaga sai ya kawo mata ma'ana ba. Amma shi yare, masana yare sun ce yare shi yake fassara kansa da kansa. Bi ma'ana shi yare zai iya yin wata kalma daban da nufin wata manufa daban. To shine abin da Qur'ani ya zo da shi. Fasurifa mu'limun ila aliman, sai aka juya mu'limun mai ba da raɗaɗin ila aliman zuwa raɗaɗin kawai. Aka juya siffar sai aka mai da ita shi kansa shi raɗaɗin. Kamar yuqalu, kamar yadda ake faɗa, darbun waji'un, duka mai zafi ko mai raɗaɗi. Bi ma'ana ay muji'un, mai raɗaɗi. To a misali, wallahu badi'us samawati wal ard, Allah shine makagin sammai da ƙasai. Ka san fasarar dole mu dinga yin da Hausar sosai. Badi'u zaka ji da yawa suna fasara ta wai wanda ya yi sammai yayi ƙasai. A'a, badi'u ba da kalaka yake ba. Ka ƙagi abin da babu shi shine badi'u. Ka fara yinsa, ƙirƙirarsa da yinsa, ka fara yinsa shi ake nufi badi'u. Tare kuma halitta haka ma wataƙila akwai wani irinsa, kai kuma sai kai wani irin wancan wanda aka taɓa yi. Kaga da bambanci. To wallahu badi'u samawati wal ardi, ai bi ma'ana mubdi'u. Wallahu mubdi'u samawati wal ardi, Allah shine makagen sammai da ƙasai. To amma shi Qur'ani sai ya ce badi'u. To in zaka fassara da gundarin larabci sai ka ce wallahu badi'u samawati, Allah farin, Allah ƙagen sammai da ƙasai. To kaga ba ƙage ba ne, a'a, bi ma'anar mubdi'u, maƙagen ba ƙagar ba. Kaga akwai bambanci tsakanin wata rigima da na ji ana yi a maganar kwanakin wancan shekara, an yi ta fama da ita a sinidiya da makamantansu. Wai ana cewa inda rabbana, sai kuma taken abin sai a ce ba wahala. To mu wannan ai mu a ƙauye tun da fari ma, tun farkon iya maganar mu dama mun san da wannan maganar ma'anarta kenan. To amma yan karambanin zamani sai aka zo, ai in ka ce wai inda rabbana, a ashe ma baka yarda da Allah ba kenan. Wai tambaya kake, wai akwai shi ne? To kaga kuma abin da zai baka tausayi, wanda ya kirkiro wannan gyaran fa da sunan yi, wani yaro ne da sunan malami yana Kaduna, ba lallai ya kira sunansa ba, babu amfani. Farko ma shi ba Bahaushe ba ne. To kai da ba Bahaushe ba, Hausan nan jin ta kai, wanda so da yawa na sha jin yana magana, wallahi Bahaushe sai dai ya haƙuri, tunda ya san ba Bahaushen ba ne, in ya faɗa sai dai a haƙuri a karɓa da haƙurin. Amma an san ba daidai ya faɗi Hausar ba. To amma fa wai shi ne zai zo ya gyara a Hausar. To kaga kenan farko gyaran da zai fara yi sai ya shiga Ƙur'ani. Wannan irin wannan irin wannan abu mai ma'anar kaza a kawo shi da larabci ma'anar kaza a Ƙur'ani, sai in cika ma cikin carbi 1000 da irin wannan. To kaga inda rabbana, su a gurin Hausawa suna nufin inda rabbana ai in Allah ya lamance, kawai abin da suke nufi kenan. In Allah ya yarda sai ne babu wahala. Inda rabbana ana nufin in Allah ya lamance kawai, in ya yarda, to babu wata wahala da za ta biyo baya. Shi kawai Bahaushe abin da yake nufi. Kamar yanzu a nan badi'u tana nufin mubadi'u. To kuma duk balaraban duniya Da duk wanda ya je ya koyi larabcin, in dai ya koyan ba wai bai koya ba, ya san badi'u a nan ana nufin mabdi'u ne, kuma da haka zai fassara ta, da haka zai ɗauke ta. Da haka shi yare, ma'anar yare ce take fitar da abu, ba wai gundarin lalle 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 baƙaƙe ko harufan da aka faɗa ba. Ya kamata mutane su dinga nuna a gurin iyayen namu malamai, duk da mu ma dai ɗalibai ne, koya muke yi gaba ɗaya, amma dai a dinga dai tuntuɓar malamai. Wani abun bai kamata a ce ma da sunan malanta ana yin sa ba, kwata-kwata bai kawo ba, bai dace ba. Wa minhu qawlu Amr bin Ma'adi Kariba az-Zubaydi. Daga irin wannan ma'ana ne Amru dan Ma'adi Kariba Zubaidi, wani mai azanci ne kuma ya fito da gidan sarauta ake cewa na zamanin jahiliya, yana cewa amin raihanata da'iyar sami'u yu'arriquni wa ashabi huju'u. Shin asami'u mai saurare ya saurari adda'i kira kuwa min raihanata, daga wannan mata Raihana, wanda bala'in da ya same ta yu'arriquni ya hana ni bacci, wa ashabi huju'u, su kuwa abokaina suna ta munshari suna baccin su. To asami'u a nan bi ma'ana al-musmi'u, da'i sami'i ai da'il musmi'u, mai saurare. To amma sai ya zo da ne a da'i sami'u, as-sami'u ji. Anan ji yana ma'anar mai ji din, mai sauraron. Wa minhu qawlu Zirumma, shi ma Zirumma ya zo da irin wannan ma'ana a baiti, ya ce wa narfa'u min sudurin shamar da latin yasukuka wujuhaha wa hajun alimu. Yace wa narfa'u, na ɗaukaka, min sudurin daga ƙirji, shamar da latin na taguwa mai ƙarfi kuma mai gudu sosai, wanda ya suko juhaha yana marin fuskokinsu, wahajin kuma yana hura, yana ƙara haɓaka alimu raɗaɗinsa. Kaga ai wahajin mu'ulimun ne, amma sai ya ce alimu, sai ya kawo abin da kuma ma'anar mai yin abu. A taƙaice dai a larabcin duniya da duk wani yare na duniya yana da irin wannan abubuwan masu yawa, bincike ya tabbatar da haka. Wa'annan ba wai lallai bakin da aka faɗa shine ma'anar abin ba. Wa'inna mal alimu ana nufin da raɗaɗi, sifatul lil azabi, siffa ce ga azaba. To kaga alimu a nan gurin ana nufin siffar azaba, to kuma ya zai zama azaba ta zama siffar azaba? Kaga ba zai yi ba. Amma sai ya zama ana ba da hakan saboda yau da goben ma'anar zance. Akwai wani lamari da ya aka ba da hikaya na Malam Aminu Kano, wai wani bature ne ya yi digirin digirgir, shine ya zama daktaran digiri amma a fannin Hausa. Sai suke ɗan tattaunawa, suke ja in ja da Malam Aminu, sai yake ce ai shi yanzu a Hausa ba abin da bai sani ba. Sai wai dan wai ne, sai wai Malam Aminu ya ce a ai ba ka iya ba ka ma fara ta ba. Sai ce a shi bai yadda ba. To Malam Aminu ya sa aka siyo dai minti. Da aka siyo minti, akwai wata mata da yaro ɗan ƙarami a goye a bayanta, da fi irin shekara ko ɗaya ko biyu makamancin haka dai. Da malami ne ɓare wannan alewa, sai ya ce wa bature na ha, sai bature ya shiru yake kallonsa. Sai ya ce ha, na ce ma, sai ya shiru, ha, ya riƙe alewa haka ha. Sai bature ya ce wanda kake nufi ne? Ya ce to bari ka ga abin da nake nufi. Da ya zo ya sami yaro a goye, sai ya ce mai ha, sai yaro ya haka ya buɗe baki kawai ya sa mai alewa. Sai ce to wannan yaron ma fi ka iya Hausa. To a haka ya kada shi, kaga digirin digirgir ya zama me? Ya zama shirme. To karɓi da mai yare da yaransa, duk inda ka kai mai yare da yaransa sai ya zage ka baka sani ba. Ka annahu qala, kamar yanda ya ce wa lahum azaban mu'liman, lalle azaba ce mai radadi. Mu'limin da ita ce shine ainihin inda kalmar take mai yin radadin, sai aka mai da shi aliman. Wa huwa ma'khuzun min al-alami, ai an ciro kalmar alimu ne, mu'limun an ciro shi ne daga me? Daga alimu. Tunda daga alimu aka ciro mu'limu, to kenan za a iya kiran me? Za a iya kiran alimu din da mu'limu din.
Tunda wani fanni ne da jikinsa. Misali a makaranta zaka ga mutum a za ga misali Suleiman Rabi, sai kaga an manta ko a gurin aiki ko a ofis, sai ga an daina ce mai Suleiman din, shi Suleiman din babansa ne Rabi'u, sai a koma cewa Rabi'u, kuma sai ga yana amsawa, saboda mai ai daman shi ma daga can ya fito. To wannan ita ce ma'ana ta fili akan haka. Wal alamu, shi ko alamu ana nufin alwaja'u, shine kunkuna. Alimu fi kalamil arabi, radadi a cikin zancen Larabawa, ma'anahu mu'limun, yana nufin mai raɗaɗin, ay muji'u. Misal sami'i bi ma'ana al-musmi, misali sami'u ji da ma'anar musmi'u, ji da ma'anar mai jin. Wa alama iza auja'a, shi kuma alama da ake faɗa lokacin da mutum ya ji kunkuna ko ya ji zafi. Wal ilamu ay al'ija'u, awo kenan. Wannan mun koma ɓangaren masu sarfu, saboda shi tafsiri yana kunshe da ilimin maka aƙalla yadda malamai suke faɗa kala 16. In san samu ne a san ko da kala 12 ne, in bai samu ko kala 9, in bai samu ko kala 7, suka ce dai kar ya gaza haka. Duk da wasu malamai sun musu musu, to amma su ko masu faɗa hakan sun faɗa ne don me? Don a kiyaye kar a dinga fasara abin da barna, duk da yanzu ana cikin wannan yanayi. Wal ilm ilamu, shi awan ilamu wanda ya zo daga alimu ana nufin al'ija'u, ma'anar muji'u. Wal alamu alwaja'u. Wa qad alima ya alama alaman, shine sarfinsa, jujjuyawarsa daga alima ya alama alaman. Wa ta'allumu ay at-tawajjuh, shi kuma ya zo da bitashdidi, da sanya ƙarfi. Wa yujma'u alimun, ana dunkule ay mata jam'i ala ulama'in, a ce ulama'in ma'ana raɗaɗɗuka. Duk da a Hausa babu wannan kai tsaye raɗaɗi, in an raɗaɗi komai yawansa sunansa raɗaɗi kawai a Hausa, amma a Larabci ana mai jam'i, ma'ana ana faɗar raɗaɗɗuka, raɗaɗi mai yawa kenan. Misali karimi, kamar a ce mutum mai girma ko mai kyauta, mai yawan kyauta. Wa kurama'in, sai kuma a ce mutane masu kyauta, ma'ana masu kyautar suna da yawa ko manyan mutanen suna da yawa. Wa alamun mislu asharafin, shi kuma ma'aunin alamun ana cewa sai ka auna shi da ma'aunin asharafin. Ashatul mazabuhatu la yu'limuha sarfu, ai karin magana ne na Laraba. Ashatul mazabuhatu, akuya ko tinkiya ko kuma duk dabba ma ko wace iriya wacce aka yanka ta, ai la yu'limuha sarfu, ai fiɗa ba ta jin zafin fiɗa, fiɗa ba ta mata zafi. Idza lam yata'allami al-mar'u falan yata'allam, in har mutum bai ji raɗaɗi ba to ba zai koya ba. Ma'ana in mutum bai sha wuyar aiki ba to ba zai zamo ya zama gwani a wannan aiki ba. Bari mu shiga hadisi kaɗan. Wa huddisat anil Minjabi bin al-Haris, an wa huddisat, an ba da labari daga Minjabi ɗan Haris, ƙala ya ce haddasana Bishir bin Umara, Bishir ɗan Umara ya labarta mana, ya ba mu labari an Abi Rauqin, daga Abi Rauqin, ana Bahaki, daga Bahak, fi qawlihi alimun, a cikin zancensa alimun, ƙala ya ce huwa al-azabul muji'u, ita ce azaba mai ba da raɗaɗi. Wa kullu shay'in fil qur'ani, kai dukkanin wani abu ma da ya zo a Qur'ani, min al-alimi, na daga alimi, ana nufin al-mujibu shine raɗaɗi. Kaga ya yake magana. Qauluhu jalla sana'uhu, faɗin sa Allah madaukakin sarki wanda yabansa ya ɗaukaka, bima kanu yukazzibun, cewa bi sababi, ai ba din ana kiranta babu sababiyya, sababin abin da suka kasance yukazzibuna, suna ƙaryatawa. Yake talafal qara'atu, makaranta alqur'ani irin waɗanda ƙira'o'i suka fito daga hannunsu, to sun sami saɓani. Wasu su ce yukazzibuna, ma'ana sun ƙaryata manzan Allah, sun ƙaryata alqur'ani, ma'ana sun ƙaryata Allah da ma'aiki da alqur'ani, su munafikai. Wasu kuma suka ce a'a, yakzibuna, sun faɗa wa manzan Allah ƙarya. Domin da bambanci tsakanin yukazzibuna ƙaryatawa, yakzibuna faɗin ƙarya, yana da yadda kaɗan. Fi qira'ati zalika fa qara'u ba'dhum, wasu daga cikin qurra'u masu karanta alqur'ani wanda ake karɓo ruwaya karatun qur'ani ta hannunsu, Suna karanta bima kanu yakazibuna da yakazibuna mukaffafata zali, suna yin zaldin ba shi da ƙarfi, ba shadda, mafatuhatal yayi, kuma su mai da ya ita kuma fataha ba rufu'a ba. Wa hiya qira'atu uzmi qira'ati ahli al-Kufa. Shi wannan karatun na yakazibuna shine mafi yawan masana alqur'ani na garin na Kufa su da haka suke karantawa. Wa qara'ahu akharuna, wasu kuma na wani ɓangare yukazzibuna, suna cewa yukazzibuna. Kamar mu yanzu a karatunmu na ɓangaren mu muna cewa yukazzibuna bi dhammil ya'i, ayi wa ya dhamma, ita ce rufu'a, wa tashdidu zali, kuma a sai a sawa zallin ƙarfi, yukazzibuna. Wa hiya qira'atu uzmi ahli al-Madina, mafi yawan masu karatun Qur'ani mahaddata na birnin na Madina ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wal Hijaz da kuma Hijaz, wal Basra da Basra, mafi yawan su kuma da wannan suke karantawa. Wa ka'annal ladzina qara'u zalika, kai ka ce waɗanda suka karanta haka bi tashdidi zali wa dhammil ya'i, da ƙarfafawar zal da kuma rufu'a ga gaya, ra'au anna Allah jalla sana'uhu, sun ga cewa Allah madaukakin sarki innama aujabal munafiqina lalle su munafiqai ya wajaba a gare su al'azabal alima, azaba mai radadi, bi takazibihim, da ƙaryatawar su nabiyahu, annabinsu sallallahu alaihi wasallam, wa bima jaa bihi, da abin da ya zo da shi, kaga sun ƙaryata. Wa annal kaziba laula takazibu la yujabu al ahad al yasir min al azabi. Su a ganin su masu cewa yukazzibun, azaba ta tabbata ga wanda suka ƙaryata Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne. Amma dan ka zo ka yi wa manzon Allah ƙarya, suna ganin wannan baya wajabtawa ga kowanne ɗaya a ce an mai azaba. To amma abin ma'ana shine ai duk wanda ya zo yi wa manzon Allah ƙaryar yayi imani, a bayan idansa kuma ya koma a zuciyarsa kuma yake jin kafirci yake yi, ai ya haɗa duka biyu. Farko dai ya faɗa manzon Allah ƙarya, tunda abin da ya faɗa a zuciyarsa ba haka ba ne. Na biyu kuma ya ƙaryata manzan Allah, dan da ya gaskata shi ai ba zai riƙe munafurci a zuciyarsa ba. To kaga duka biyun ma sun tabbata. Fa kaifa bil alimi minhu, sai suka ce ai bai zamo za a mai azaba mai raɗaɗi ba, azabar ma yar kaɗan ba za a yi masa ba, balle mai raɗaɗi. Wale ta yaya za a mai azaba mai raɗaɗi? Gashi shi kuma bai ma waje ba a yi masa azabar ma kowace iriya ba. Walaysa al'amru fi zalika indi. Shi Malam Abu Jafar at-Tabari sai ce shi a gurinsa gaskiya al'amarin ba haka yake ba, ma'ana yana da sabanin fahimta da waccan magana. Kallazi qalu, kamar abin da suka faɗa, wa zalika cewa anna Allah jalla wa azza wa jalla, Allah mai girma da waƙa an ba anil munafiqina, ya ba da labari ga munafikai fi awwalin naba'i anhum, akan farkon labari gare su, fi hazihi sura, a wannan sura ta Baqara, bi annahum yakazibuna bi da'awahum al-iman, domin su sun yi ƙarya, sun faɗi ƙarya, bi da'awahum al-imana, na yin da'awarsu ga yin cewa su sun yi imani, wa izharihim zalika bi alsinatihim, da bayyana imaninsu bi alsinatihim, da harshensu kawai, kida'an lillahi jalla wa azza, dan yin yaudara ga Allah mai girma da ɗaukaka, wa rasulihi, ga kuma mu'minai, wa lil mu'minina, da kuma mu'minai baki ɗaya. Fa qala, sai ya ce, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Bizalika, tunda mun yi fassara a baya ba sai mun maimaita ba. Ga yin haka min qilihim, na faɗin su, ma'a istisrarihim shakka wa raiba, tare da ɓoye wasu ya shakku na manzan Allah, sun yi shakku a kansa, shi ko an kai shakku to ka bar musulunci. Warraiba, da kuma zuciya tarwarawa, shine ƙaryatawar zuci. Wa ma yukhadi'una bi sani'ihim zalika, da abin da suke yaudara da aikin su na wannan cewa su sun yi imani kuma ƙarya suke. Ba sa yaudara kowa bi sani'ihim, da aikin su, zalika wancananka, illa anfusahum, sai.